So, Your Excellency, gashi a yau ka samu nasara a kotun koli. Ko ya kake jin wannan nasara ta? Your Excellency, gashi a yau ka samu nasara a wannan shari'a a kotun koli, ya kake ji?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai ina so na amfani da wannan dama na gode Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shi ya bamu wannan nasara, shi ya bamu iko muka shigo wannan kotu mai albarka domin mu saurari yanke hukunci na shari'a wanda kowa ya sani kamar yadda ake ta magana. Allah cikin ikonsa a 2023 zaɓe da aka yi na gamna, al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwata sun zaɓe mu, kuma an rantsar da mu, kuma mun je mun fara wa al'umma aiki. Amma waɗannan mutane suka ga ba su gamsu ba, suka je suka kai mu ƙara. Sun je kotu ta farko ta tribunal, an yi abin da aka yi, duniya ta gani. Sun je kotu ta biyu, sun je mun ga ba mu gamsu ba, mun tafi kotu ta biyu, mun ɗaukaka ƙara, ba a yi mana adalci ba. Muka ga cewa gwanda mu je kotun ƙolin nan da ake faɗa, domin muna da yaƙini in Allah ya yarda muka je kotun ƙoli za mu samu adalci. Cikin ikon Allah, yau waɗannan alƙalai masu daraja, masu mutunci, masu son ci gaban Najeriya, waɗanda suke so su riƙe wato hanyoyi wanda za a dinga yi wa al'umma adalci wajen hukunci in an cuce su. Kuna da ji abin da suka faɗa. Gaba ɗayansu su biyar sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotun farko, sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotu ta biyu, sun yi Allah wadai da rashin duba ƙa'idoji da ya kamata a duba. Kuma a ƙarshe ma har suna yin gargaɗi ga ƙananan alƙalai da cewa su ji tsoron Allah, su kuma fito su yi dinga yin abin da ya kamata, domin kada su ci gaba da lalata martaba da mutuncin kotu a Najeriya. Saboda haka muna cike da farin ciki, muna murna, muna kuma yin godiya ta musamman ga waɗannan alƙalai. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfi na yin adalci ga al'umma na wannan ƙasa ta.
Kano ta ɗau zafi a yanzu, me za ka yi ka sauke ta ta yadda kowane ɗan Kano da na ɗan NNPP da APC da wanda baya siyasa ma zai ɗauka shi ɗan Kano ne kuma zai tinƙaho da kai?
Dole ta ɗau Kano ta ɗau zafi, domin al'umma sun shiga wani hali mawuyaci. Al'umma sun fito sun zaɓi abin da suke so. Al'umma sun yadda suka shiga firgici saboda abin da ya faru. Wannan yanayi da kake ji kake faɗa Kano ta shiga yanayi ne na murna, yanayi ne na godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'o'insu. Saboda haka ba yanayi ne na rigingimu ko na fitintunu ba, yanayi ne na murna. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara gode musu al'ummar jihar Kano, ƙoƙarin da suka yi mana da nuna mana goyon baya da addu'o'in nan. Yau wata 7 al'ummar jihar Kano da ma sauran magoya baya a faɗin Najeriya da ƙasashen duniya suna yi mana addu'o'i. Yau addu'o'insu Allah ya karɓa. So da haka wannan yanayi da kake gani ba ma a Kano ba ne, in ka fita Abuja ma da sauran guri haka za ka gani.
Aka rungumi abokan adawarka. Za ka rungumi abokan adawarka.
Ai na sha faɗa. Wani abubuwa da aka yi abu ya wuce. Mu Democrats ne, mutane ne masu son ci gaban al'umma, kuma a haka muka tsaya. Saboda haka da wannan yanke hukunci da kotun koli ta yi a yau, nake kira ga dukkan 'yan adawa, musamman musamman shi ɗan adawa na jam'iyyar APC, wato Yusuf Gawuna, wanda ya tsaya takara a Jam'iyyar APC, ina kira gare shi, tun da dai kolin da ake faɗa koli ce, to yau ta yanke hukunci, ya kwantar da hankalinsa. Muna kiransa da magoya bayansa su zo a haɗa kai a ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano aiki, ta yadda yake Kano za ta dawo sabuwar sabuwa fil daga kwali, kuma ta yadda za mu yi ƙoƙari na mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda mun haɗa kan al'ummar jihar Kano. Amma a ƙarshe dole ne na yi godiya ta musamman, na ɗaya da waɗannan alƙalai da na faɗa, na biyu ga shugabannin jam'iyyarmu na NNPP na ƙasa da kuma na jiha da na ƙananan hukumomi da na mazaɓu baki ɗaya. Na biyu, ina so na yi amfani da wannan dama mu gore wa jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso so da irin ƙoƙarin da ya yi da kuma gudunmawa da yake bamu. Na uku, ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa shugaban ƙasar Najeriya, mai girma Bola Ahmed Tinubu GCFR, da mataimakinsa Kashim Shettima. Abin da ya sa shine duk da takura su da aka yi, da yanayi da suka samu kansu, da shawarwari da ake basu sai an ƙwace mana wannan kujera, sun tsaya tsayin daka sun ce ba za a ƙwace wa al'ummar jihar Kano kujerarsu ba, a ƙyale kotu ta je ta yi abin da ya kamata. Wannan ya zama dole ne mu yi musu godiya. To da haka da 'yan jaridu kuma da kuka zo da dukan al'umma, muna gode musu. Kuma nan ba da daɗewa ba zan yi hira ta musamman domin ƙara godiya kuma in yi wa al'umma jawabi na irin abubuwa da za mu ci gaba da shi a jihar Kano.